At this point kawai ana son a yi shutting down schools ne. Eh, an hana so mu ce mun haƙura da makarantu a kulle, because tell me why in less than 72 hours an ɗauke matan Kebbi State, an zo ana ɗauke kuma matan Niger State. Instead of a ƙara tsananta tsaro a sauran makarantu, sai aka bar mu just like that. One thing I know about this country is idan mutum zai fito ya yi spraying kuɗi, ko kuma idan mutum zai fito ya yi magana akan gwamnati, duk lungun da yake, in less than 24 hours za a kamo shi. Amma an ɗauke 'ya'yan mutane, an yi 72 hours ba a dawo da su ba, an zo an sake ɗauke wasu, an ɗauke mutane a can, su ma har yanzu shiru. Like, make it make sense. What are the government doing about all this? Da yanzu zan fito in yi magana, kafin ka sani wurf an ɗauke ni, da wani zai fito wurf an ɗauke shi. But yet ‘ya'yan mutane ba sa na kuma ce ‘ya'yan ku, because ba ‘ya'yan mutane bane, amana ne kuma a gurin ku, dan saboda sai Allah sai ya tambaye ku. Allah sai ya tambaye ku. A ce an ɗauke su for more than 72 hours, har yanzu shiru, sannan kuma an zo ana ɗauke wasu instead of a tsananta tsaro. Ka zo zaka shiga gidan gwamnati, tun daga bakin gate sai kaga security. Amma mu ƴaƴanmu kawai karatu fa muka je nema wo. Karatun ma da idan ka yi shi ma ba lallai ne ka samu aiki ba, amma shi aka je nema. An je kuma an neme shi, kuma an zo ana ɗauke ƴaƴanmu. So yanzu sauran parents su ce, "All my children come back home, babu wanda zai je school." Shikenan an yi shutting down karatu, shikenan jahilci ta ƙaru. Because I'm sorry I'm shouting. Please, ma. Please, sir. I beg una. I beg una. All we just want is to be safe. Mu yi noma, mu yi aiki da kanmu, mu ci kuɗin mu, mu ci abinci. Abincin ma da ake raba ma ana ba masu. All we just need is a job. Peace. Please. Babu wani abu da muke nema a ƙasar nan face kwanciyar hankali. Wallahi babu. Babu. Yanzu kowace uwa da aka ɗauke ma yaronta, Allah ne kaɗai ya san wani hali, masu suma na suma. Sannan kuma jiya na je set, na kai ƙarfe 11n dare, na rantse wani sanyi da ya bige ni, sai da na yi sauri na shiga mota. And I'm like, su waɗannan mutanen da aka kai su jeji ba fa kayan arziki bane, 90s ne, because boarding students suna tafiya da 90s. I have sister that did boarding school. 90s ne a jikinsu, babu mai kayan ƙwarai. Ta fita cikin wani